Yaki zo ki je kalamuwa. Maimunatu yaki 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 zo ki je kalamuwa. Maimunatu zo, Maimunatu zo, Maimunatu yaki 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 yaki. Maimunatu yaki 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 yaki. Maimunatu zo. Maimunatu zo, Maimunatu zo, Maimunatu yaki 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 zo ki je kalamuwa. Maimunatu yaki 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 zo ki je kalamuwa. Maimunatu zo, Maimunatu zo, Maimunatu yaki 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 yaki. Maimunatu yaki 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 yaki. Maimunatu zo.
Yawwa, salamu alaikum.
Ya gajiya?
A gajiya.
Kana lafiya?
Lafiya lau. Dama Maniru ya ce mun za ka zo. To ya ce idan ka zo ka jira shi yana wanka.
To ba da.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Allah, barka dai. Na yi mamaki da na ganki a nan.
Mamakin gani na kuma? Dama ka taɓa gani na ne?
Akwai wani CD da na kalla na wasu ɗaliban makaranta da suka yi debate. Ke ce kuka kara da wata aiku?
A nan ka gani kenan.
Ƙwarai kuwa. Amma fa gaskiya kin burge ni a cikin wannan debate ɗin. Saboda irin points ɗin da kika riƙa kawowa, ki riƙa kawo points masu ma'ana.
To ai ni ban ga ƙoƙarin da na yi ba. Saboda kowa zai iya gamsar da kowa cewa likitoci sun fi alƙalai muhimmanci a al'umma.
Ba wannan na kalla ba. Wanda na kalla kuna magana akan gargajiya ne da kuma zamani.
Ai ho. To ai wannan ya daɗe. Gashi muna ta magana ban san sunanka ba.
Sunana Buhari.
Buhari. Mai gaskiya?
A'a, wannan ba wancan ba ne saboda wannan ba shugaban ƙasa ba ne.
To ka sani ko za ka zama shugaban ƙasar?
Shugaban ƙasar?
Shugaban ƙasar mu.
Ko? Allah sarki, gaskiya points da kika kawo a debate ɗin nan ba ƙaramin ƙoƙari kika yi ba. A zahirin gaskiya kin burge ni sosai. Wallahi.
Malam, me ka zo nema?
Ke kuma wace ce zaki mu wannan tambayar?
Nan gidanmu ne. Kuma na gan ka tsaye a ƙofar gidan, ba zan tambaye ka abin da ka zo nema ba, Allah gafarta malam.
Da kika gani a tsaye a ƙofar gidan naku ni kaɗai kika gani? Gani na tsaye tare da ita bai sai tabbatar miki da cewa ga abin da na zo nema.
Wajenta ka zo?
Ki fi da shau. Ai kallo ɗaya zaki mata ki san cewa ta cancanci a zo gurin.
Eh, ƙwarai. To Allah dai ya sa ka san 'yar tsintuwa ce. Kuma Allah ya sa ta faɗa maka nan ba gidansu ba ne. Tsinto ta aka yi a bola.
Na sani. Ya aka yi wannan ya shafi?
Babu, na faɗa maka ne kawai don ka sani.
Maimunatu zo, Maimunatu yaki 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 zo ki je kalamuwa.
Wannan kuma wace ce? Me take nufi kuma haka?
Abin da ta faɗa shi take nufi. Nan gidansu ne, sunanta Jummai.
Ƴar tsintuwa fa ta ce.
Eh, ni 'yar tsintuwa ce.
Kin ko san me ƴar tsintuwa? Wacce bata san babanta ba, bata san mahaifiyarta ba, bata san wani daga cikin danginta ba. Kai kowa na duniya fa bare ni a gare ta.
Ma'anar kenan, ba kai ƙarya ba.
A zahirin gaskiya, lokacin da na kalle ki a cikin wannan ƙasar ɗin na debate ɗin da kuka yi, na cikin kwanta a raina. Amma yanzu kuma da na ganki, sannan na ji wannan takaitaccen tarihin naki, sai na ji kawai ina son ki. Za ki aure ni?
Ba na son zolaya.
Ba zolaya ba ne, kin gane?
Assalamu alaikum.
Ka fito? Sai yanzu ka fito daga wanka?
Wallahi na daɗe ko?
Ka daɗe gaskiya.
Allah sarki.
Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
So nake ka bani takaitaccen tarihin baiwa Allah nan.
Maimunatu? Eh. Buhari. Na ji labarinta daga bakinta. Sannan kuma na samu labarin Maimunatu a gurin Jummai. Sannan duk mutanen unguwan nan babu wanda bai san labarin Maimunatu ba. Don haka abin da idona ya gane mun ya sa na tabbatar kuma na gasgatar da labarin Maimunatu haka yake. Na yi alkawari ba zan taɓa gaya wani labarin Maimunatu ba, saboda ba na so labarin ta ya barbazu ya yaɗu a cikin jama'a. Duk da dai mutane da dama sun sani. Kai kanka zan gaya maka labarin Maimunatu ne, ba wai don kana abokina ba, sai don kalma ɗaya da ka furta a kanta na cewar za ka aure ta. Kuma jikina ya bani cewar da gaske za ka aure ta. Don haka duk wani abu da idona ya gane mun, kunne na ya jiye mun, yanzu zan sanar da kai akan Maimunatu. Rayuwarta ta fara ne a kwalin talabijin a bolar Court Road shekara 18 da suka shuɗe.
Wannan wani irin zamani ne, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ina za mu saka mu ya mace ce wallahi.
Ke gani haka? Wannan ai jariri ne.
Ba jariri ba ne. Jinjinniya ce.
A ina ka samo ta?
Na dawo a daidai Court Road ɗin nan, daidai bola, sai kawai na ji kuka. Shine na zo sai na ga wannan, sai na ɗauko ta.
Shi ne ka ɗauko ta baka jin tsoro?
To tsoro me? Wannan ai abin tausayi ne, ba tsoro ba.
Yanzu ya za ka yi da ita?
To tunani na, inda dai muna tare da ke tsawon lokaci Allah bai ba mu haihuwa ba. To wannan baiwar Allah kin ganta bacci, mu riƙe ta tsakaninmu da Allah. Kin ga wata rana sai mu amfane ta.
Yanzu baka gudun mu riƙe ta ta girma ta zama mana masifaffa a cikin gida, tana iya bin hanya halayen da aka yi aka same ta.
Ba za ta yi haka ba insha Allah. Shi yaro yana tashi ne da irin tarbiyyar da aka bashi. Ke kuwa na taho da ita ne danki saboda na yarda da tarbiyyarki, na yarda da ƙwazonki wurin kulawa da haƙƙi. Na tabbatar ba za ki ba ta mummunar tarbiyya ba. Kuma in ba ke bace ma, wata mata ce za ka zo mata da jariri cikin dare irin wannan. Ai sai zargi ya shiga zuciyarta.
Ko ƙyas ban ji wani abu a raina ba, dan ba na zargin ka da yin haka.
Da ke gata da gata. Allah.
Allah da ba zan saka zargin komai a raina ba. Allah shiraya.
Allah ya su kyakkyawa. Ku kaɗai kuka rage a cikin ‘yan uwana waɗanda suke na jini na, waɗanda suke babu yadda za a yi na yi wani abu sai na shawarce su idan na shawarar su ne, ko na sanar da su abin da ya kamata in sanar da su. To abin da nake so shine wannan ya nake so ku kalle ta a matsayin ‘yata, kuma ku ɓoye, kar ku yadda ta san asalinta. Kuma ina so hakan ya zama har abada ba za ta zai zama bayyanannen al'amari ba. Ba don komai ba, ba na so ta ɗanɗana azabar rashin mahaifa ko ta ji labarin asalinta. Wannan musiba ce babba.
Insha Allah Alhaji. Ai wannan aikin lada ne babba. Kai kuma Allah ya raya ta.
Amin.
Kuma Allah ya sa ta samu jannatul firdausi a dalilin kwantar da kai mata.
Amin, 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 amin.
Sannan yaya, ya kamata ka sake aure.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin muna so mu ga jininka na haƙiƙa. Saboda samun wannan 'yar kada ya sa ka sakankance da neman auren da kake yi.
Batun aure su ba zan ƙara aure. Kuma ma dai har na sami wadda nake so.
Alhamdulillahi, wannan shine zai sa a gane a inda matsalar take.
To Allah ya iya mana, Allah ka iya mana. To zan sanar da 'yan sanda saboda wannan ba abu ne ƙarami ba. Kowane irin abin da ya kamata a yi, ko takarda ta rubutacciyar takarda da za a tsara, a tsara in rubuta in aji. Kuma ina sanar da ku cewa na sa mata sunan mahaifiyarmu, Maimunatu na sa mata suna.
Daga nan Alhaji ya auro Larai, mahaifiyar wannan Jumman da ka gani. Shigar ta gidan ba wuya, Allah ya ba ta rabo, ta haifi Jummai. Wannan ya sa Habiba ta fahimci matsalar haihuwa daga gare ta yake ba daga Alhaji ba. Wannan abin ya sa ta sake riƙe Maimunatu hannu bibbiyu. A ciki ɗaya daga cikin ƙannen Alhaji, Suwaiba, ita ta sanarwa Larai cewa Maimunatu ba 'yar Alhaji ba ce, 'yar tsintuwa ce lokacin da ta zo barkar Jummai. Shekarar da Maimunatu ta shiga secondary school, shekarar Allah ya yi wa Habiba rasuwa. Wannan ne ya ba wa Larai dama gar da gar tattari Maimunatu ta gaya mata ita 'yar tsuntuwa ce ba 'yar Alhaji ba ce. Wannan abin gaba ɗaya ya sauya rayuwar Maimunatu. Cikin kuka ta tafi gidan Karimatu, wacce a halin yanzu take aure a Lagos.
Maimunatu, ya na ga kin shigo kina kuka?
Anti, wai da gaske ne ni 'yar tsintuwa ce?
Wa ya gaya miki?
Larai.
Amma Allah ya tsine wa Larai. Yanzu shan da ta nuna wannan zancen?
Inna lillahi wa inna Dama ya tsintuwa ce, ba baba ba ne ya haife ni.
Ban san yadda Larai ta yi ta sani ba, amma ina ganin marigayiyar Suwaiba ce ta gaya mata. Gaskiya sun toki Alhaji ya yi, amma yana son ki fiye da ya'yan da ya haifa. Kuma ya roke mu don kar mu yadda ki san wannan magana don kar ki shiga damuwa. Ko yanzu ya sani hankalinsa zai yi matuƙar tashi. Ke dai ki yi haƙuri. Allah ya sauke.
Maimunatu bata bar gidan Anti Karima ba, sai da ta gaya mata kar ta bari babanta ya san ta san asalinta. A haka Maimunatu ta ci gaba da zama cikin kunci da tashin hankali da tsangwama da kalare. A haka labarin asalin Maimunatu ya fito fili, kowa ya sani. Babanmu shi ya gaji ya samu baban Maimunatu ya sanar da shi abin da ake ciki. Alhaji cikin ɓacin rai ya yi wa Larai saki ɗaya, amma an ba shi haƙuri ya dawo da ita. Buhari, ka ji labarin Maimunatu.
Allah sarki. Abin tausayi. Na ga magana da 'yan uwana duk sun amince da zancen ki. Yanzu ke kawai nake buƙata amincewarki.
Zan iya amincewa saboda na gamsu da maganganunka. Amma kafin na amince ina so ka sanar da mahaifinka saboda shi ke da magana ta ƙarshe. Kuma hakan nake tsoro. Idan mahaifinka ya amince maka, ka zo zan amince. Amma ina so ka yi min wani adalci guda ɗaya. Idan ka je yi masa magana ta, ka faɗa masa cikakken labarina. Kada ka ɓoye mishi komai. Ina so ya san irin yarinyar da ɗansa zai aura. In ya amince shi kenan, in kuma bai amince ba kada ka harzuƙa shi a kaina. Saboda haka ka kiyaye sharuɗana. Za ka same ni mai amincewa da nuna soyayya a gare ka idan ka gyara matsalolin da nake tunanin za su faru nan gaba a gidanka.
Na gaya miki a baya kuma zan sake gaya miki. Mahaifina mutum ne mai sauƙin kai. Kin gane? In muka yi niyyar yin abu baya hana mu, sannan kuma baya canja mana ra'ayi. Saboda haka dan Allah dan Annabi abin da nake buƙata a gare ki da Allah ki amince.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne Buhari. Maganan aure muke yi. Za mu iya sakankancewa a kan zai yadda, ya zo kuma bai yadda ba. Kuma kai kanka ka sani abin da kake tunanin ba shi da wahala, shi ke iya zuwa ya zama mai wahala. Ko kuma ka yi tunanin ka fi ƙarfin abu, a ƙarshe kuma abin ya zo ya fi ƙarfinka.
Maimunatu kenan. Maganar fa mahaifina muke yi. Na fi ki sanin waye mahaifina. Ko kuwa? Maimunatu, wannan fa ba debate ba ne balle ki ce lalle sai kin kada ni. Ki haƙuri ki amince.
Shikenan, na amince. Allah ya shige mana cikin al'amarin nan.
Alhamdulillah, wallahi kin taimaka wa rayuwata.
Ni ma ka taimaka wa rayuwata. A yayin da sauran samari suka guje ni saboda halin da na tsinci kaina a ciki. Kai kuma kana sona ne saboda wannan. Wannan shine yasa ka sha bamban da sauran. Kuma na san kana daga cikin manyan masoyana na duniya.
Allah sarki. Kin san me nake so da ke? Na ga in kina irin wannan magana kikan so ki hawaye. To da Allah da Annabi ba na so ki ƙara yin kuka. Kin ji ko? Zan gaggauta turo magabata na saboda su zo a yi magana auren mu. A ɗauke ki a kai ki ɗaki na. Daga ranar da aka yi ki ɗaki na, ki rabu da duk wani baƙin ciki a rayuwarki. Tsangwama da gori kin wuce a miki su. Kin ji ko? Amma fa ina roƙon wani abu ɗaya a wurinki. Ki daina bayyana wa mutane wannan kalmar na cewa ke ƴar tsintuwa ce.
Ko na faɗa ko ban faɗa ba ni 'yar tsintuwa ce. Kuma faɗan yana da amfani saboda kada na riƙa zaƙewa, na shagala, na riƙa tunanin ni 'yar gida ce a inda ni ba 'yar gida ba ce. Ko kuma na riƙa tunanin na dace a gurin da ban dace ba. Don haka ka daina damuwa da abin da ni bai dame ni ba.
Halin da kike ciki ba abin da ake manta ba ne. Kuma rashin faɗa wa mutane ba zai saki manta ba. Saboda haka ki daina faɗa, kin ji ko?
Faɗar ni 'yan tsintuwa ce ba zai yi min illa ba. Amma rashin faɗan shi zai iya yi min illa.
Kin ga ni bari in je in fara faɗa wa mutane na samu mata aure.
Ina ganin lokaci bai yi ba, ka bari ka sanar da mahaifinka tukunna.
Ke matsala ta da ke wallahi kin cika karaya. Sai gobe na zo. Kin ji? A gaida mutane.
Me yake yi tun ɗazu baki zo kin yi wanke wanken nan ba da aka tattara miki? Gashi hakkin ban mana kaya anan sun fara bushewa.
Wani mutum ne ya tsaye da ni.
Wannan ne zai tsayar da ke? Kina dai wahalar da kanki ne kawai. Wato kin ga ɗan masu kuɗi kin ce mai ko? Domin ke ma kin san babu wanda zai bari ɗan sai auri wadda ba a san uwarta ba, ba a san ubata ba, ba kuma a san cikakken asalinta ba.
Jummai kenan. A yanzu halin mace shine asalinta. Kuma yanzu abin da ake la'akari da shi kenan wajen neman auren 'ya mace, ba asali ba.
Wallahi asali ake bi. A san iyayen yarinya suna da mutunci ko ba su da shi. Ke ma kanki kin san babu iyaye masu mutunci da za su yadda yarsu a bola wani ya tsinta. Amma idan kina wasa, za ki sha mamaki idan magana aurenki da shi ta taso. Idan kika ga iyayen shi sun hana ya aure ki, a nan za ki tabbatar da cewa asali ake dubawa.
A cikin mutane akwai mahankalta wanda laifin wani baya shafan wani a wurinsu. Sannan akwai wayayyu wanda sun san akwai hikima a cikin abin da Allah ya tsara. To haka iyayen yaran nan suke. Kuma za ki gane haka a lokacin da aka zo neman aurena. Wallahi iyayen yaran nan sai sun baki mamaki.
Allah ya kai mu, ai za mu gani. Ni dai na san kowane mutum zai so ɗan shi ya aure daga iyaye masu mutunci. Ke kin san kuwa karuwai ne suke haifa ɗansu siyar abola wani ya tsinta.
Martaba gidan nan ta fi ƙarfin ka ɗauko 'yar tsintuwa ka kawo ta cikin gidan nan ka ce za ka aura. Kuma don haka zan je in sanar da maman Abba dukkan abin da kake gaya mata ba gaskiya ba ne.
Haba Anti Maryam, yarinyar nan fa abin a tausaya mata ne. Ki dube mu ki gani, mahaifiyarmu muka rasa fa, amma har yau ba mu rabu da bakin cikin hakan ba. Ina ga ita kuma yarinyar nan ta rasa mahaifi, ta rasa mahaifiya, ba dangi, ba ta da kowa a duniyar nan. Ba a wani waje take ba, a gidan talakawa take. Tana fama da talauci da kunci da kuma tsangwama. Yanzu ke ce a cikin wannan halin, ya zaki ji?
Idan tausayin da kake ji, ka ɗauki kuɗi ka bata mana.
In ba ta kuɗi? In ba ta kuɗi ta siyo mahaifi? Ko in ba ta kuɗi ta siyo mahaifiya ko kuma dangi? Kuɗi ba shi bane matsalar Maimunatu. Ba abin da kuɗi zai mata. Ni ne maganin matsalar Maimunatu.
To ba za ka aure ta ba.
Saboda me?
Domin kuwa ba martaba gidan nan bace.
Wace martaba ce ga mai ƙarfi in bai taimaka wa mai rauni ba? Wace martaba ce ga mutumin da Allah ya ɗaukaka amma kuma bai taimaka wa wani ba? Wace martaba ce ga mutumin da bai so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kanshi ba? Ya kike nema ki fahimtar abin da na san kin fahimta?
Ba ka da hankali. Don duk wa'annan kalaman da kake min ba zai taɓa karya min zuciya ba yasa in yi duka aure ta ba.
Ba ke ce fa mahaifiyata ba. Ke yayata ce. In na ga dama zan iya yin auren nan ba tare da na samu amincewarki ba. Amma ina neman amincewarki ne ba don komai ba illa in cika alƙawarin da na ɗauka wa mahaifiyarmu na lalle lalle ko bayan ranta zan bi ku. Amma ina neman in bi ku, kina nema ki tauye min haƙƙina.
Ai ba zance tauye haki ba ne, kuma ba an ce kar kai aure ba ne, amma ka je ka nemi yarinya yar asali, amma ba wannan ba.
Yarinyar nan ban taɓa ganin yarinya mai hankali da nutsuwa kamar ta ba. Ai in dai magana aure ne, ko wannan ma ya ishe ta ko?
Wannan kadai bai ishe ta ba, amma ana so ka samo yarinya yar asali, ba wanda za a goranta wa 'ya'yanka ba.
To ni yanzu ina so ki gaya min, shin menene laifin Maimunatu a matsayinta na tsintuwa? Ki gaya min in tana da laifi. In kuma ba ta da laifi, ki sanar da ni yaya za a yi laifin maganar nan ta shafe ta.
Maimunatu ba ta da laifi.
Wallahi Buhari, idan na kalle ka ko kuma na tuna kai ne a matsayin wanda zan aura, nakan tsinci kaina cikin annashuwa, jin daɗi, walwala da kuma farin ciki. Baƙin ciki na yakan yaye. Nakan manta da halin da nake ciki na rashin iyaye da dangi. Lallai samun ka a gare ni alkhairi ne, saboda kai kaɗai ne wanda ka maye gurbin 'yan uwana da dangina, a yayin da baba kuma ya maye gurbin mahaifina da mahaifiyata.
Kin san wani abu ne? Wallahi yau daɗi nake ji. Ba dan komai ba saboda ganin cewa kina cin gagarumin farin ciki. A kullum haka nake so in ganki. Kina walwala, kina annashuwa. Amma ba damuwa. Saura kaɗan a ɗaura aurenmu. Idan aka ɗaura aurenmu, za ki tsunduma cikin farin ciki na daular da na miki tanadi. In Allah ya da duk wani baƙin ciki ya yaye a gurinki. Wannan ni shine burina. Ni fa ko da a ce yau za a samu wani mutum wanda ya miki tanadi fiye da wanda ni na miki. Ni mai yin addu'a ne Allah ya kawo shi ya aure ki in rasa ki. Ba don komai ba saboda ki ɗanɗana wannan daular da ya miki tanadi.
Wallahi ba na fatan wani ya aure ni in ba kai ba. Ko da kuwa ya yi min tanadi ninkin naka ne. Na riga na zautu da sanka. Kai kaɗai nake ƙauna, Buhari.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Maimunatu kake jira ko?
Ya shafe ki ne?
A'a. Babu abin da ya shafe ni, sai dai kawai ina mamakin yadda ka nace wa 'yar da ba a san uwarta ba, ba a san ubanta ba. Duk da kasancewa kaɗan babban gida, amma kake so ka biye wa shawarar abokinka. Ka ɓata sunan gidanku, ka kuma ɓata darajar mahaifinka a duniya.
Ke, wai me shafe ki da rayuwata ne? Ina ruwanki da asalin gidanmu? To bari in gaya miki wani abu ɗaya. In dai wai akan Maimunatu ne irin soyayya da nake nuna mata kike bakin ciki, to ki tabbatar da cewa zaki zauna a cikin bakin ciki ne har abada. Domin ni soyayyar Maimunatu yanzu ma na fara. Kuma in baki fita harkata ba, wallahi zan ci miki mutunci.
Ni za ka wa rashin mutunci saboda ina faɗa maka gaskiya? Saboda ana nuna maka bata dace da kai ba? Gyara kayanka ai bai taɓa zama sauke mu raba ba. Kana yin abu sai ka ce ba wayayye ba? Ana neman mata masu asali, kai kana nema wa kanka bara gurbi?
Ke, kar ki ƙara buɗe baki ki ce wa Maimunatu bara gurbi. Kin ji ko? In ba haka ba kuma sai na ɓata miki da fiye da kike zato. Banda ke da abinki, ai ta fi ki. Ta fi ki kyau, ta fi ki haɗuwa, ta fi ki tarbiyya, ta fi ki kwarjini, ta fi ki farin jini, kai komai ma da ke tunani ta fi ki.
To ai ban ji ka ce asali ba, ai da sai ka ce tafi ni asali. Dama ai idan ka ga mutum bai damu da laifin mai laifi ba, ila shi ma yana aikata laifin ne. Wa ya sani ko dukkan wajja ce? Kai ma a gidan naku tsinto ka suka yi. Shi yasa ba su damu da macen da zaka aura ko wace ce.
Maimunatu zo, Maimunatu zo, Maimunatu yaki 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 zo ki je kalamuwa. Maimunatu.
Abokanai na da muka yi harka da su gaba ɗayan su cutar ƙanjamau duk ta kashe su. Kuma ni ma na yi tunanin in je in yi wannan test ɗin, to amma fargaba da tsoro gaskiya ya hana ni. Saboda bana son tashin hankali. Dan ni gaskiya yanzu na daina neman mata gaba ɗaya, so nake in yi aure wallahi.
To yanzu wa za ka aura? Dan ni dai na tabbata sai kyakkyawa.
Eh to, gaskiyanki ne. Saboda gaskiya ni kin san bana son mummunan mace. Na fi son kyakkyawa zankaɗeɗiya, macen da ta cika halittarta. Kin gane? Saboda ni ina so in ga ina juya kyakkyawan mace gaskiya. Kuma ni matata ni nake son in riƙa juya ta yanda na ga dama. Saboda haka sai na tsaya na duba na samu kyakkyawa mai kyau.
Gaskiya Mansur haka kayi tunani. Ni kaina labarin nan ya sanya min sauyi a cikin zuciyata irin wanda ya sanya maka. Ni kaina na yanke shawarar yin hakan. Gaskiya na daina yadda da duk wani ɗa namiji, aure zan yi in shafa wa kaina lafiya. Amma yanzu kai wa za ka aura?
Eh, ai na ce miki sai na duba tukuna. Yanzu ina kan sacin ne in ga wa zan nema. Sai na sami kyakkyawa sannan in aura gaskiya.
Idan na baka shawarar ka nemi yayata.
Yayarki?
Kaga tunda ni zan fitar da miji, sai a haɗa mu gabaki ɗaya a yi mana aure tare.
Ban san ta ba ni, kuma ba ta zuwa gidanmu. Ko?
Mai yiwuwa haɗuwa ne ba ku taɓa yi ba. Don kai ba zama kake a gidan ba. Kuma ai ba zuwa gidanmu kake ba.
To amma kina ganin za ta aure ni? Kuma ba ta da wani saurayin?
Tana da shi.
Assalamu alaikum. Ina yini? Na gajiya. Alhaji, dama wata magana ce na zo da ita.
Mansur, mece ce magana ta?
So nake dama in yi aure.
Me kace?
Aure nake so in yi.
Wace ce wannan yarinya, 'yar gidan waye?
Eh, wata yarinya ce sunanta Maimuna, 'yar gidan aminin ka ne Alhaji Abubakar. Kuma Alhaji, in dai ka nema min ita, insha Allah a gobe ma ni zan iya yin aure.
To, in dai 'yar gidan Alhaji Abubakar ne, ta kwana gidan sauƙi. Domin babu abin da zan nema wajen Alhaji Abubakar bai bani ba. Don haka ka kwantar da hankalinka. Zan je na same shi mu tattauna.
Ma insha Allah na san ba matsala.
To, na gode. Allah ya saka da alheri.
Wata akwai wani amini na sunansa Alhaji Abdulmalik, wanda gidansa yake can Tarauni. Ina tsammanin mana taɓa aikenki gidan ko?
Eh.
Yawwa. To shi yana da ɗa wanda ɗansa ne ya ganki ya ji yana son ki. To sai shi ɗan ya gaya wa babansa cewa gashi ya zo i tambayan masa. To shi ne baban nasa ya zo ya same ni ya yi min maganas. To a can dai na amsa masa cewa babu komai na bashi, amma duk da haka baki bani ba. Magana ce ta ina neman amincewarki, sai kin amince. In kin amince sai a yi, amma in baki amince ba to babu wannan magana, sai in koma in gaya masa.
Ba sai ka tambaye ni ba baba. Kana da ikon ka sa ni duka abin da kake so na yi. Ban taɓa bijire maka ba, kuma ba zan taɓa bijire maka ba. Hankalina ya tashi don ganin kamar kana tunani za ka iya sa ni wani abu kuma ban yi ba. Ban cancanci ka tambaye ni ba saboda lokacin da ka ɗauko ni daga bola baka tambaye ni ba. Ka ɗauko ni ka ajiye ni a gidanka. Ka bani izini na kira ka baba. Ka karrama ni. Ka so ni fiye da 'ya'yanka. Bana fatan Allah ya kawo min ranar da za ka sani abu kuma na ƙibi. Kada Allah ya raya ni zuwa lokacin da za ka ce eh, na ce a'a. Kada Allah ya kai ni lokacin.
Wata dukkanin abin da zaki faɗa na wanda ni ne miki, ai bai kai na in yi miki kwalele da yancinki ba. Wannan yancinki ne. Waɗannan abubuwa da irin wannan tunani da zai iya zuwa zuciyarki shi sa ban yadda a bayyana ki san asalinki ba, shi sa. To daga yanzu dai kar ki ƙara ɗaukan kanki bare a gidan nan. Allah ya miki albarka, Allah ya albarkace ki. Tashi ki tafi.
Maimunatu zo, Maimunatu yaki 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 zo ki je kalamuwa. Maimunatu yaki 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 zo ki je kalamuwa.
Lallai samun ka a gare ni alkhairi ne. Kai kaɗai ɗin nan, kai ka maye gurbin dangina. A yayin da baba kuma ya maye gurbin mahaifina da mahaifiyata.
Kin san wani abu ne? Wallahi yau daɗi nake ji.
Ba dan komai ba saboda ganin cewa kina cin gagarumin farin ciki. A kullum haka nake so in ganki. Kina walwala, kina annashuwa. Amma ba damuwa. Saura kaɗan a ɗaura aurenmu. Idan aka ɗaura aurenmu, za ki tsunduma cikin farin ciki na daular da na miki tanadi. In Allah ya da duk wani baƙin ciki ya yaye a gurinki. Wannan ni shine burina. Ni fa ko da a ce yau za a samu wani mutum wanda ya miki tanadi fiye da wanda ni ne miki. Ni mai yin addu'a ne Allah ya kawo shi ya aure ki in rasa ki. Ba don komai ba saboda ki ɗanɗana wannan daular da ya miki tanadi.
Wallahi bana fatan wani ya aure ni in ba kai ba. Ko da kuwa ya yi min tanadi ninkin naka ne. Na riga na zautu da sanka. Kai.
A cikin rayuwa, duk mutumin da kake ganin cewa abokin haɗinka ne, za ka iya buɗe ido ka ga ba ku haɗa komai da shi ba. Wanda kuma kake tsammanin bai isa ba, sai ka ga ya kawo wani gagarumin ci gaba a rayuwarka. Don haka a wajena ni mutum shine mutum. Wannan yarinya ta haɗa dukkan wasu halayya da ake buƙata, kuma gashi ta shiga ranka. Ni tun yanzu har na fare mata kallon sirka. Don haka ka aure ta. Allah kuma ya sa wannan abin daga Allah ne.
Amin. Anti, na gode sosai. Allah ya saka da.
Amin.
Da alamun da yau an ajiye da yawa. Ko na yi laifi?
Ko ɗaya, babu laifin da kai. Sai dai rashin sa'an da kai na zuwa a lokacin ina aiki. Hakan ya sa ka daɗe har kuma kai ƙorafi.
To daɗinta dai wannan shine karo na farko da na yi ƙorafi, balle a ce na fai ƙorafi.
Ni dai ban ce kana da ƙorafi ba, ballanta na kai ƙorafin na ce kana da ƙorafi.
Yau ina tafa da zance mafi muhimmanci fiye da kowanne da na taɓa zuwa miki da shi. Mahaifina ya dawo kuma mun yi magana da shi, ya amince da zancen ki. A halin da ake ciki dai ina ganin nan da sati ɗaya insha Allah magabata na za su zo saboda a yi magana auren mu. Sai ki sanar da baba.
Ina fargaban ka zo da batun a ƙurarren lokaci.
Ban gane ba.
Na faɗa a baya, kuma yanzu ma zan ƙara maimaitawa. Bayan baba, kai kaɗai ne na tabbata kana yi min ƙauna ta haƙiƙa. Shi yasa a kullum nake burin ka mallake ni, na faɗa maka maganganu masu daɗi. Amma yanzu abin da zan faɗa maka na tabbata ba zai taɓa faranta maka rai ba.
Menene, Maimunatu? Kin ga, kar ki damu. Faɗa min menene? Ganye ne fa. Ɗan giya, manemin mata. Me zaki da shi?
Na sani.
Amma zaki aure shi a haka?
Ba zan ƙi duk wanda baba ya kawo min na aura ba. Ko da kuwa ya fi kowane mutum munanan halaye a duniyan nan. Kuma ko ban san shi ba. Ba zan bijirewa mutumin da ya yi min duk abin da nake so a rayuwata ba. Idan na yi haka, ban yi mishi halacci ba. Ban yi halacci ba kuma idan na nuna fushina akan abin da ya kawo mu.
Kin ga, baba ya baki komai a duniya.
Ɗaya har da zaɓi. Amma me yasa kina ji kina gani zaki shiga cikin wahala da ƙunci?
Na san zan sha wahala idan na auri Mansur. Amma kuma ko da mutuwa zan yi, zan aure shi saboda baba. Domin ba dan baba ba, da tun da daɗewa na daɗe da mutuwa. Duk wani abu da ya shafi baba bani da zaɓi a kai.
Maimunatu, kin ko san tanadin da ne miki in har kika shiga gidana?
Na sani Buhari, kuma na yarda. Amma zan iya rashin komai a kan babana. Saboda baba, ina fargabar rashin da zan yi a cikin gidanka. Zan kuma yi ƙoƙarin na manta da shi. Amma kai ne ba zan iya mantawa da kai ba, Buhari. Kai haƙuri akan rashina da kai. Ni ma zan yi haƙuri akan rashin ka da na yi. Ina fata Allah ya saka maka a bisa kyakkyawan niyyar da kai na son ka aure ni.
Ba zai yiwu ba. Ki samu baban mana ki gaya mai halinsa. Na tabbatar da cewa an kika gaya wa baba halinsa, ba zai da ki aure shi ba. Me amfani ki je ki sha wahala banza?
Ba a banza ba ne, zan iya jure kowane irin wahala akan baba. Idan na faɗa masa halin Mansur, zai iya shiga matsala. Saboda wani abu zai iya shiga tsakaninsa da amininsa, kuma ba na so na zama sanadiyar ɓatawansu.
Kin yi kuskure, Maimunatu. In dai har kin yi haka ne saboda ki faranta ran baba, to ba daidai kika yi ba. Saboda ko ba daɗe ko ba jima, kin san cewa baba zai san halinsa, kuma in har baba ya san halinsa, ya san kina shan wahala a gidansa, zai kasance a cikin baƙin ciki.
Ba zan taɓa barin shi ya gane ba. Zan yi iya ƙoƙari na in ga na ɓoye masa halin da nake ciki, kuma ba zan taɓa bari kowa ya sani ba balle a zo a faɗa mishi.
Kin bani mamaki, Maimunatu. Ban taɓa tunanin cewa zaki rabu da ni lokaci guda haka ba. Yanzu kina ganin cewa gashi nan za mu rabu, amma biki wata hoɓasa ko kuma wani ƙoƙari na ganin cewa kin hana hakan yiwuwa ba. Eh? Ni gaskiya ina kokwanton san da kike cewa kina yi min.
Idan akan baba ne, ba na tuna so. Zan iya sadaukar da komai nawa domin mutumin da ya ɗauko ni daga bola kuma ya karrama ni. Ka yi haƙuri Buhari, ka san ina son ka. Ba laifina ba ne. Da na sakankance. Kai ne za ka jagoranci rayuwata. Amma kuma sai yanzu ya kasance ba kai ba ne.